الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، mu sani cewa haɗa kan musulmi da daidaita al'amuransu a sahu ɗaya abu ne muhimmi wanda baya kamata ko kuma baya halatta ɗaya daga cikinmu ya rena wannan al'amari, ya ɗauke shi abu mai sauƙi, ya riƙa ganin shi ba komai ba, ya zaci cewa kawai a ci gaba da zama kara zube, babu jagoranci, babu wanda zai ce a yi, a yi, babu wanda zai ce a bari, a bari, kowa ya ɗauka ya isa. Wannan kuskure ne da muke rayuwa a kansa. Abin da ya zama wajibi a kanmu a matsayinmu na musulmi, mu yi iya ƙoƙarinmu, kowanne ya yi iya ƙoƙarinsa domin haɗa kan al'umma da daidaita sahunta da dukkan abin da yake mallaka na ilimi ne, ko matsayi, ko dukiya. Waɗannan abubuwa guda uku, ‘yan uwa, kyauta ne na Ubangiji mai muhimmi, mai muhimmanci, wanda kowanne in Allah ya baka, ya baka kyauta muhimmi. Saboda haka Allah zai tambaye ka a kansa. Allah baka ilimi, Allah zai maka tambaya akan ilimin da ya baka. Idan Allah ya baka matsayi, Allah zai tambaye ka abin da ka aikata da matsayin. Hakan Allah ya baka dukiya, Allah zai tambaye ka abin da ka aikata da wannan dukiya. Yana daga cikin muhimman abin da ya kamata mutum ya aiwatar da ɗaya daga cikin waɗannan idan Allah ya bashi, shine neman haɗin kan musulmi da kuma daidaita al'amarin musulunci. Baya halatta mutum ya juyar da ɗaya daga cikin waɗannan ni'imomi in Allah ya bashi a wurin raba kan musulmi da kuma haddasa fitina da rikice-rikice a tsakaninsu. Bal wajibi ne a kansa, a matsayinsa na musulmi, ya yi ƙoƙarin kwatanta umarnin Allah, ya yi ƙoƙarin aiki da waɗannan ayoyi da Allah ya jero mana su a cikin Suratul Hujurat, aya ta 9 zuwa aya ta 12 ko 11. Allah yana cewa, idan an samu waɗansu ƙungiyoyi guda biyu na musulmi sun samu rashin jituwa tsakaninsu, to ku yi ƙoƙarin gyara tsakaninsu, ku yi ƙoƙarin daidaita su, ku yi ƙoƙarin sulhunta su. Idan kuwa an samu wata ta cutar da wata ko ta nuna rashin ɗa'a, to lallai a dawo da ita kan hanya kafin a yi sulhu a tsakaninsu. A haɗu gaba ɗaya, a dawo da ita akan hanya, sannan sai a yi sulhu a tsakaninsu. Allah ke cewa ku yi adalci a cikin waɗannan, a cikin abin da za ku aiwatar, saboda Allah yana son masu adalci. Allah sa me yasa Allah ya mana umarni da cewa idan an samu ƙungiyoyi guda biyu na musulmi sun samu rashin jituwa tsakaninsu, mu haɗu gaba ɗaya, mu yi musu sulhu, in an samu zalunci, a dawo da wadda ta yi zalunci a kan hanya, sannan a yi sulhu a tsakaninsu. Me yasa Allah faɗi haka? Sai Allah ce, innamal mu'minuna ikhwa, saboda musulmi ai ‘yan uwan juna ne. Ba laifi ba ne a samu rashin jituwa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. To amma me ya kamata a yi in an samu rashin jituwa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa? Musulmi ‘yan uwan juna ne, haka Allah yake. ‘Yan uwantakan nan ba mu ne muka ƙirƙiro shi ba, Allah ne ya faɗa. To saboda haka dole ne mu yadda da maganar Ubangiji, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Fa aslihu baina akhawaykum, saboda haka ku riƙa yin sulhu, ku Ku riƙa jawo hankalin junanku, kuna sulhunta tsakaninku, saboda rayuwa babu yadda za a yi a tafi ba a samu rashin jituwa ba. To amma me ya kamata a yi? Allah ce ku riƙa yin sulhu a tsakaninku, tsakanin ‘yan uwantakan da kuke da shi. Ku ji tsoron Allah, saboda Allah ya lulluɓe ku da rahama tasa. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada wasu mutane ko wata ƙungiya ko wani ya riƙa wa ɗan uwansa izgili. Kada ku yi haka. Tana yiwuwa waɗanda kake wa izgilin sun fi ka a wurin Ubangiji. Tana yiwuwa ƙungiyar da za ta yi wa ɗaya ƙungiya izgili, to wannan ƙungiyar da take wa izgilin ta fi ta. Tana yiwuwa in ƙabila ce, wata ƙabilar da za ta yi wata ƙabila izgili, tana yiwuwa a wurin Allah wannan ƙabilar ta fi ta. To da haka Allah ce kada ku riƙa wa juna, kada wani ya yi wa wani izgili. Na'am, kamar yadda Allah ce mata ma, kada mata su riƙa wa junansu izgili, sai ta yi waɗanda ake wa izgilin su ne mafifita a wurin Ubangiji, amma ku ba ku sani ba. Allah ya ce, kada ku riƙa zagin juna, kada ku riƙa yi wa juna wato kamar zumɗe, kada ku riƙa juna dai abin da zai zamo cutarwa ne, kuma kada ku riƙa jifan junanku da munanan sunaye, suna laƙabin da ba shi da amfani. Kada ku riƙa sanya wa mutane sunayen da zai nuna ƙasƙanci, zai ƙasƙantar da su. Kada ku riƙa jifan juna da munanan kalmomi. Allah ya ce babban fasikanci ne, fasikanci ne. A musulunci a ce ana ambaton wani da suna wanda yake zai nuna ƙasƙanci a gare shi, ko zai nuna cewa shi wulakantacce ne, wannan fasikanci ne a musulunci. Allah ce duk wanda bai tuba ba ya janye daga jifan ‘yan uwansa musulmi da munanan kalmomi, munayen sunaye, munanan suna, Allah ce to wanda bai tuba to shine azzalimi, zai haɗu da Allah. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku guji yawan zato, yawan zato yana daga cikin mummunan zato. Babu mamaki wani malami yana wa'azi, ya faɗi wata magana wanda yake wato kamar kuskure ne na harshe, ko kuma a'a iya fahimtarsa kenan ya faɗe ta ba da mummunan nufi ba, amma wani ya yi masa mummunan fassara, ko ya aiwatar da wani abu wanda ya yi ne da kyakkyawan niyya, amma ya samu kuskure wani ya masa mummunan fassara. To Allah ya ce wannan duk haramun ne. Saboda haka ku guji mummunan zato ga ‘yan uwanku, saboda wani zaton in ka yi babban zunubi ne a kanka. Sa'annan kada ku riƙa bin wato sawun juna, ku riƙa bin diddigi, ku riƙa binciken laifin mutum. Ka zauna ka saurari wa'azin mutum don ka gano wani kuskure nashi. In ya so ka fito ka riƙa bayyana wa mutane, ai ga wuri kaza yayi kaza, ai wuri kaza yayi kuskure kaza, wuri kaza yayi kuskure kaza. Wataƙila ba da gangan yayi ba. Wala tajassasu, kada wasu daga cikin ku su riƙa wato yi wa juna giba, kada ku riƙa cin naman junanku. Dan shin ɗaya daga cikin ku zai yadda ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? To haka giba take, haka gulman juna yake. Allah ce kada ku riƙa gulman juna. Mutum ya yi kuskure ka riƙa yawan zuwa faɗa wa mutane, ya zama giba. Allah kiyaye. Allah ce ku ji tsoron Allah, Saboda shi Allah mai karɓan tuba ne. Duk abin da kuka yi wanda ba daidai ba, idan kun tuba Allah zai karɓi tubanku. Sa'an nan kuma ku sani cewa Allah ya ce ya halicce mu baki ɗaya maza da mata, ya sanya mu al'ummu daban-daban, ƙabilu daban-daban, domin mu wato mu riƙa gane junanmu, amma dukkanmu gabaki ɗaya wanda ya fi girma a wurin Allah, wanda ya fi mutunci a wurin Allah, shine wanda ya fi tsoron Allah. Babu wata ƙabila da tafi wata ƙabila, babu wata ƙungiya da tafi wata ƙungiya. Idan ka kafa ƙungiya, wani ya kafa wata ƙungiya, to dukkan ku ɗaya ne, kowa zai yi aikin da ya dace. Idan akwai bambancin fahimta, a riƙa amfani da kalmomi daɗaɗa, a riƙa amfani da kalmomi masu ma'ana domin jawo hankalin wanda ya kuskure. Kada kawai da an ga mutum ya yi kuskure, an samu abin da ake so kenan, a je a yi ta yayatawa. Allah mana magani. Bayan Allah, lokaci ya yi da ya kamata a matsayinmu na malamai, a matsayinmu na masu matsayin siyasa, a matsayinmu na masu kuɗi, dukkaninmu mu yi ƙoƙari mu riƙa aiwatar da, mu riƙa kamanta, mu riƙa riƙo da musulunci, koyarwar musulunci gaba ɗaya mu riƙa riƙo da shi, muna aiwatar da shi. Musamman waɗanda suke malamai ne, saboda idan malami bai wato kwatanta abin da yake kiran mutane a kansa ba, idan shi baya kwatanta abin da yake karantar da mutane a kansa, to waye zai kwatanta, waye zai aiwatar? Dole malami zai fara aiwatarwa, sa'an nan waɗanda za su biyo su ma su aiwatar. Idan kai malami baka aiwatar ba, shin ɗan siyasa ne zai aiwatar da shi? Ko ma'aikacin gwamnati ne zai aiwatar da shi? Ko masu kuɗi? To kai ne na farko wanda ya kamata ka riƙa kwatanta abin da kake karantarwa, wato iya baki. Amfani da kalmomi daɗaɗa a wurin nuna kuskuren wani, ko kuma wurin jawo hankalin shi wanda ya kuskuren domin ya gyara. Wato a nan ba muna nufin dukkaninmu mu dunkule mu zamo ƙungiya ɗaya ba, wannan ba al'amari mai yiwuwa ba. Dole ne a tafi a ƙungiyoyi daban-daban, fahimta daban-daban, amma yaya za a yi mu zama masu haɗin kai? Abin da za mu yi mu zama masu haɗin kai shine wato amfani da kalmomi masu ma'ana, masu farin rai, masu daɗi wurin ankarar da wanda ya kuskure. Sannan a riƙa ziyartar juna, tunda ba gaba ake ba, ba gaba ake ba, fahimta ce, kowa da irin fahimtarsa, kowa fahimtar zai faɗa. Allah ba mu ikon haɗa kan musulmi baki ɗaya. Lallai baya halatta, ba daidai ba ne mu zauna yadda muke ɗin nan, muna masu sukan juna, muna masu wato zagin juna. Wannan zai tabbatar mana da fushin Ubangiji a kanmu, mu ci gaba da shan wahala ba tare da mun daidaita al'amarinmu ba. Ya zamo a ce a cikinmu akwai ƙanana waɗanda ba sa girmama manya, kuma akwai manyan da su kansu ba sa girmama kansu. Duk babban da baya zaɓen kalmomi masu daɗi domin jawo hankalin ƙanana na ƙasa da shi, to bai girmama kansa ba. Saboda haka idan na ƙasa ya yi kuskure, babba ya jawo hankalinsa ta hanyar kalmomi masu daɗi. Idan na sama ya yi kuskure, ƙarami ya girmama shi ta hanyar ba mamaki ma ka je ka same shi ka ce da shi kaza. Maimakon ka fito fili kana nuna cewa ga kuskurensa. Allah mana magani. ‘Yan uwa musulmi, an ruwaito hadisi daga Nana Aisha, Allah ƙara yadda da ita, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaukan fansa na karan kansa ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in ka yi masa to ba zai ɗau fansa ba. In ka ga ma'aiki ya yi fushi to an taɓa dokokin Allah ne. In an taɓa dokokin Allah to nan ne zai ɗau matakin da ya dace ya ɗauka.
Sannan akwai hadisi da Ubada ɗan Samit ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa baya daga cikin mu, baya daga cikin al'umman musulmi wanda baya girmama manya kuma baya tausayawa na ƙasa da shi, kuma bai san haƙƙin masananmu ba, malamanmu ba, bai san haƙƙin malamai ba, sannan ga rashin kunya, ba girmama manya, sa'annan kuma in babba ne shi baya tausayawa na ƙasa. Allah ce baya cikin mu, baya cikin al'umman mu. Sai hadisi na gaba da Huzaifa ɗan Yamani ya ruwaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada mutum ka zamo in ma'a, kada ka zamo duk abin da aka wani yayi za ka yi kwaikwayo da shi, kai kwaikwayo kawai ka iya, kwaikwayo kawai shine naka. Manzon Allah ce kada ka zamo wannan, kada ka zama mutumin da zai ce idan an kyautata mana mu ma za mu kyautata, ka ce in an cuce mu za mu yi cuta. Manzo Allah ce kada ka yi, kada ka zamo wannan. Su a nan manzon Allah ya ambata in ma'a, ka ce in an kyautata mana mu ma za mu kyautata, in an musguna mana za mu musguna wa duk wanda ya musguna mana. Manzo Allah ce ba haka za ka yi ba, a matsayinka na musulmi cewa za ka yi in mutane sun kyautata mu ma za mu kyautata, idan ko sun musguna mu ba za mu musguna musu ba. Allah sa mu gane dukkan abin da muka faɗa daidai, Allah karɓa mana, abin da muka kuskure kuma Allah ya fi mana.